Haihuwar yara da wuya amma da daɗi. Haka zalika baiwa ce daga Allah, domin ga wasu da ya baiwa ba don sun fi wanda bai baiwa ɗin ba. Asali ma wani lokacin wanda Allah ya hana kan fi wanda ya baiwa iya kula da shi. A kwana a tashi kuma yaran kan girma su zama iyaye, sai dai Allah ya kawo mu wani zamani da yaran kan bar gaban iyayensu, wasu da nufin neman ilimi, wasu kuma sun rasa iyayen ne, yayin da wasu kuma iyayen ne suka sallama wa duniya. Kamar yadda akan samu wasu yaran da dole ce take sanya su ficewa daga gida don nemo wa iyayensu abin da za a ci, komai kankantar wannan yaro kuwa. A hannu guda kuma yaran da ya kamata su tafi makaranta sai ka gansu a layi suna gararan ban neman ina da shara da sassafe cikin unguwa. Masu kallo, za ku yarda da ni ko da a unguwarku, domin da garin Allah ya waye kun fito neman halak, za ku haɗu da yaran da suke talla a kan titunan garinku. Comrade AA Haruna Ayagi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa, yayin tattaunawarsa da wakilin gidan talabijin na Kakaki kan dalilin da yake sa yara gararan ba a gari, ya ce.
Yawanci akan samu iyaye masu sakaci ga 'ya'yayensu, ko 'ya'yayen sun musu yawa ne, ko kuma a'a a yankin da suke iyayen suna cikin wani ƙangi da ƙunci, kuma yaran suna da yawa a tare da su ba mai tallafa musu. Hakan za ta sa za ka ga sun iya kula da wani ba su kula da wani ba. Sannan ana samun matsala wurin rabuwa gida, inda Bature yake cewa breaking home, ma'ana mata da miji an haifi 'ya'yaye sun kai bakwai, takwas, tara, 10. To da ƙarshe wannan yaro ko yara su za su shiga cikin ƙaƙa na kai. Za ka ga babu kulawa ga uba saboda jin haushin uwa, laifin uwa ya shafe su, ba kulawa ta karatu, ba kulawa ta abinci.
Ayagi ya ce yaran nan suna yawo ne wuraren da za su samu abinci, domin duk inda yaro ya kai in dai babu abinci to fa shi babu zaman lafiya, komai zai iya yi. Ya ƙara da cewa matsalar rabuwar aure tsakanin miji da mata tana janyo yaro ya rasa abubuwa da yawa, domin kullum yana kan titin zuwa gidan mahaifin ko mahaifiya, wani lokacin ma ya fuskanci kora saboda ɓacin rai. Comrade kuma ya ce tsana da azabtarwar da matar uba take yi wa yaran ita ma tana sanya su barin gida su fantsama cikin gari, kamar yadda wasu iyayen kan fake da addini su turo ƙananan yara almajirci babu abinci, kuma ba a baiwa malamin komai na kula da su ba.
Musamman wadda yake an auro ta, ta zo ta tadda yara a gida, baba yaran ko ta rasu ko ba ta gida. Uba ya riƙe yara, ya auro ta don ta haɗu da tunaninta da nasa a kiwata yaran nan, to sai kuma ta hau tsana da bata gama uwarsu ba, bata zauna da uwarsu ba, bata kishi da uwarsu ba, amma sai ta ɗau tsana ta sa wa yaran nan. Hakan ya janyo koya suka yi mata laifi, ko ta ɗaure su ta hana su abinci, ko ta tuɓa bayansu ta zazzane su. Kawo almajiranci ba illa ba ne, amma a haɗo yaro da kayan abincin shi ma, sai ka ga malami ya je, ko ɗan garin ne ko ya san wani a garin, sai ka ga ya da yara sama da 10, 20. Shi kansa wani baya iya tarbiyyar yaransa biyu uku. To hakan takan janyo yara sai su kuɓuta, ko ya suka samu faraga sai su fita su bar gida.
Ya ce akwai yaran da ake samu ba su ma san su waye iyayensu ba. Idan an ci sa'a ne ake samun masu sayar da kayayyaki a bakin danjar titi. Ya ce mahukunta ba sa jaddada dokar da ta shafi yara, domin su ma iyaye dole sai sun sa ido kuma doka ta yi aiki, sannan za a samu sauƙin gararambar yara a tituna. Ya ƙara da cewa ana samun waɗanda ake kawo su birni daga ƙauye domin aikatau.
Kuma wani zumun ma takan faru da in an je an ɗauko yaran daga ƙauyuka da zuma aikatau. Nan ma ana yi. Azaba ta yi yawa, yaro ya rasa yadda zai, sai ta kai ta kawo ya gudu. To ina zai je? Bai sai da zai koma garinsu ba tun da kawo shi akai. Yana tsallake unguwarsu ya shiga wani yanayi. To duk inda ya samu mafita, zamansa zai ci gaba da rayuwarsa.
Mu gina goben yara a yanzu domin mu samu mutane na gari bayan sun girma, kamar yadda aka ce yara manyan gobe, in ji masu iya magana. Mai rahoto Abbas Abdulrahman daga Kakaki TV, Ama Alkhairi.